Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku al'umma. Da fatan za ku gyara zama domin jin cewa jarumi Sani Musa Danja ya buɗe katafaren gurin saida motoci a birnin tarayyar Najeriya da ke Abuja, yayin da ya samu lasisi, wato shaidar buɗe wannan kamfani daga CAC, National Cooperation Affairs. Yadda muka samu rahoto da ɗumi-ɗuminsa, jarumi Sani Musa Danja, tun bayan kulle masa gidan ko mu ce kamfanin ɗaukan hotunansa a jihar Kano da hukumar tace fina-finai suka yi, to shi fa yanzu za mu iya cewa linkafa ta ci gaba, domin a halin da ake ciki, wato ya buɗe katafaren gurin sai da motoci a can Abuja, wato Suite 63 a can Wuse 2 da ke garin Abuja, wanda ya yi wa laƙabi da Sani Danja Motors. Jarumin dai abin ya bawa mutane matuƙar al'ajabi da mamakin wannan babban alfarma, ko kuma mu ce wannan babban al'amari da ya faru da jarumin, domin abu ne na a taya shi murna da farin ciki domin kafa wata masana'anta da zai ci gaba da taimaka masa a rayuwarsa da rayuwar matansa da 'ya'yansa. Allah Subhanahu wa Ta'ala muke ta roƙo ya dafa wa wa'yanda su ma ba su da dama. Mun yi wannan rahoto ne domin mu ji ta bakin ku, ku masu sauraro, mu ji me za ku iya cewa. Wato mun tabbata bakin ku ba za a rasa wani abu na fatan alkhairi ga shi wannan jarumi ba akan wannan abun alkhairi da ya kafa. Don haka addu'ar ku tana da matuƙar tasiri ga dukkanin al'umma, balle kuma jaruminku wanda ya kasance masoyi, wanda yake muku matuƙar wasa da yake ɗaukan hankalinku kuma kuke biyan kuɗaɗenku domin kallon wasansa. Mun tabbata za ku yi masa fatan alkhairi da fatan farawa a sa'a. Kamar yadda kowa ya sani, jarumi Sani Musa Danja, wanda tuntuni ya daɗe da tattara kayansa komawa can jihar Legas, yayin da ya karkatar da akalarsa zuwa harkar waƙoƙi, wato raira su gami da kuma cashewa a cikinsu a cikin bidiyo, yayin da yake fita wasanninsa ƙasashen Afirka wanda suka haɗa da irin su Ghana, har kai har da irin su Dubai da kuma irin su ƙasa Nijar da dai sauransu. A nan dai ya fi fita wasanninsa. Jarumin kuma ya fi gudanar da harkar waƙoƙinsa a jihar Lagos, domin ya tabbata cewa ta nan ne duniya za ta fahimci me yake yi. Duk da jarumin ya kasance jarumi ne komi da ruwanka, domin an tabbata da cewa tun daga kan zamanin Obasanjo zuwa Goodluck Ebele Jonathan har zuwa Alhaji Atiku Abubakar, wato manya-manyan 'yan takarkaru na shugabancin ƙasar Najeriya, wato ake damawa da shi a jam'iyyar PDP, ta inda yake ba da gudunmawarsa ta fuskar nishaɗantarwa da kuma kira ga masoyansa domin su yi jam'iyyar da yake cikinta. Jarumin dai a halin yanzu, kamar yadda muka sanar da ku, gurin nashi ya fara aiki, don haka dukkan wanda ya shirya yake da buƙatar siyar mota, wato masu manyan kuɗaɗe da matsakanta da kuma wayanda suke da kuɗi ƙasa-ƙasa, to yana iya tunkarar Suite 63 a can Wuse 2 da ke birnin tarayya Abuja, ya kuma duba sosai, wato Sani Danja Motors, domin shi ma ya karɓi tashi motar ko kuma ya siya da kuɗaɗensa daga kamfanin jarumin. Wannan shine Da ya kamata mu sani a yanzu, kuma da zaran wani abu ya faru za mu ƙara ankarar da ku.